Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Allah ya yi wa Mubarak matuƙar arziki sosai, sannan kuma Mubarak yana da kulawa da iyalinsa. Da duniya babu abin da Mubarak ya fi so ya kula da shi tamkar iyalinsa. Kasancewar yanayin kula da yake yi da iyalinsa, hakan ne ya sa mutanen unguwar ma suke masa laƙabi da mai iyali. Mafi yawan mutanen da suke wannan unguwa idan ka tambaye su ba za su taɓa gaya maka sunan Mubarak ba, sai dai su gaya maka cewa malam mai iyali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Tani ta ci gaba da basu labari akan Mubarak, inda ta ci gaba da gaya musu cewa malam mai iyali tamkar suna ne na tsokana wanda ake gaya wa Mubarak sakamakon kulawa da yake yi da iyalinsa. A unguwar su Mubarak ya yi matuƙar suna sosai saboda kyawawan ɗabi'unsa. Kusan kowa idan ka bincika a cikin unguwar ya san Mubarak matuƙar sani. Mubarak dai matarsa ɗaya ce rak, sai 'ya'yansa guda biyu, mace ɗaya namiji ɗaya. Mubarak ya yi matuƙar shakuwa da 'ya'yan nan nasa guda biyu, domin kuwa babu inda Mubarak yake zuwa ba tare da waɗannan yara ba. Hatta ƙasar waje idan Mubarak zai fita yakan tafi da waɗannan yara ne da zarar an ce an yi hutu, matuƙar babu makaranta. Tsananin soyayyar da take tsakanin Mubarak da wannan yara nasa, Allah ne kaɗai ya san iyakacin shakuwar da suka yi. Rayuwar gidan su Mubarak abin ban sha'awa. Wannan ne ya sa ni jin haushi na shiga rayuwar gidan su Mubarak da ƙarfina domin rusa tarbiyyar gidan. Kasancewar na rasa farin cikin gidan aure, sannan kuma na rasa farin ciki daga tarbiyyar iyaye. Hasali ma ni idan na yi tunani sai na ga ai iyaye na ma baki suka yi min, inda kuma na ga iyayen wasu suna kulawa da su tamkar ba za su bar su ba, ko kuma tamkar babu mutuwa a duniya. Labarin gidan Mubarak. Gidan Mubarak katafaren gida ne, kallo ɗaya za ka yi gidan kasancewa akwai arziki. Da zarar ka kalli wannan gida ka san cewa gidan attajiri ne. Wata rana da asuba, matar Mubarak Samira, yar kimanin shekara 25, kyakkyawar mace dirarriya son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana kwance a kan gado tana ta bacci, ta yi shigar kayan bacci, ta sanya riga da wando shara-shara marasa nauyi. Shi kuwa Mubarak yana zaune a kan sallaya, ya idar da sallar asuba yana addu'a. Bayan wani ɗan lokaci sai Mubarak ya tashi ya matsa kusa da gefen gadon da Samira take a kwance. Mubarak ya ci gaba da bubbuga katakon gadon a hankali yana ta faɗin, "Samira, Samira, ki tashi ki sallah, Samira ki tashi asuba ta yi." Ita kuwa Samira a wannan lokacin banda magagin bacci babu abin da take yi. A daidai wannan lokaci ne ma Samira ta sake jawo fulo inda ta sake ci gaba da baccinta. Kallanta Mubarak yayi yayi murmushi, a zuciyarsa yake cewa, "Ni kuwa ba zan iya wannan magagin baccin naki ba. Bari ma ki gani in je in taso su Affan domin su zo su shirya mu tafi makaranta." Mubarak yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Bayan awa 1.5 da fitarsa daga ɗakin, sai ga Mubarak ya dawo cikin ɗakin ya shirin tafiya ofis. Mubarak ya shigo yana rataye da jakarsa ta kwamfuta a fan ɗan kimanin shekara 4, sai kuma Ikram ya kimanin shekara 6. Dukansu suna biye da shi a baya, sanye suke da kayansu na makaranta sannan kuma da abin karinsu wanda aka zuba musu shi a cikin mazubi da aka saba zuba wa yara. Suna rataye da shi suna biye da shi a baya har ya zuwa cikin ɗakin. Su dukansu a bayansu kowanne yana rataye da jakarsa ta makaranta. Dukansu suka zo suka tsaitsaya a bakin gadon da Samira take a kwance.
Mubarak ya tsaya ya riƙe ƙugu, sannan ya sa hannu ya sake buga katifar gadon da Samira take a kwance tare da faɗin, "Au, baki tashi bane dama har yanzu?" Ci gaba da faɗin, "Ki tashi mana Samira dan Allah." Sannan daga nan ne sai Samira ta tashi tana murtsuka idanu. Alamun cewa har yanzu da magagin bacci a idon Samira, ga dukkanin alamu baccin bai ishe ta ba. Samira ce ta ci gaba da magana tana faɗin, "Afan, Ikram, yaushe kuka shirya haka?" Sannan ta ɗaga ido ta kalli Mubarak tana faɗin, "Yaya Mubarak, ko kai ne ka shirya su?" Murmushi Mubarak ya yi ba tare da ya yi magana ba. Afan ne ka da baki yana cewa, "Umma, abbanmu ne ya shirya mu, kuma har abinci ma ya dafa mana muka ci." Cikin sauri Samira ta yi saurin kai idonta kan Affan, da ta yi masa wani fari na soyayya. Nan take shi ma ya mayar mata tare da lankwashe hannunsa ya ɗora a kan ƙirjinsa. Mubarak ya ci gaba da magana yana cewa Samira, "Tun ɗazu nake tashin kiki sallah amma kika ƙi tashi. To abin da ya sa ma na ƙyale ki shine domin ban sani ba ko ba kya yin sallar ne, don ku mata 'yan gatan na na Hauwa'u ne." Yana gama faɗin haka Samira ta yi masa wata harara mai cike da shagwaɓa tare da faɗin, "Kai dai ka sani kuma." Mubarak ya nuna kansa da hannu tare da faɗin, "Ni na sani kuma, me na sani? Bayan kwana 2 duk rowa ake yi min, an sa na koma gwauro. Kuma ni ba a ce in siyo always ba, barantana in gane ana yin sallar ko ba a yi." Samira ta yi masa hararar wasa sannan ta basar tare da faɗin, "Za ka sani ne." Sannan ne sai Samira ta miƙe zaune sosai tare da faɗin, "Yaya Mubarak, ya kamata mu bar maganan nan sai an jima saboda yaran nan kar su je gano. Saboda ka san yaran yanzu suna da kaifin basira, amma fa kada ka ce an gama wannan maganar, domin kuwa tabbas an jima sai an yi maganar. Domin na ji ka ce ina yi maka rowa, don haka ina so in ji da yaushe da yaushe ne na yi maka rowa." Mubarak ya yi dariya tare da faɗin, "Ai ba za su taɓa gane wannan karatun ba, da kaifin wayansu ba za su iya ganewa ba, domin shekarunsu ba su kai ba, shi yasa kika gana saki jikina, amma tun da kin ce a bari sai an jima, to Allah ya kai mu an jima ɗin, dama ni ma ina gudun kada mu makara." Daga nan ne sai Samira ta ɗan ɓata rai tare da faɗin, "Ya Mubarak, amma me yasa za ka rage min ladana?" Mubarak ya yi magana cikin mamaki tare da tambayar ta, "Ladanki kuma, ladan me na rage miki?" Samira ta ba shi amsa da cewa, "Ladan aikin gida mana, tunda ka san dai a gidan aure mace ko shara ta yi ai ka san lada ne." Ci gaba Samira ta yi da magana tana cewa, "Gashi kai yanzu baka jira ni ba, ka yi wa yara wanka, ka yi musu abin karin kumallo, komai duka ka tattara ka haɗa, duka kaɗai kai komai, wani lada zan samu kenan? Yanzu in tambaye ka tsakaninka da Allah, lada nawa ka sa na yi asarar su? Ai da ka bigi jikina da ƙarfi wallahi da na tashi." Mubarak ya riƙe baki tare da faɗin, "Ɗanyen gwal ɗin zan buga da ƙarfi?" Ci gaba da magana yana faɗin, "Ai jikinki tamkar ɗanyen gwal na ɗauke shi. Kuma maganar lada da kike yi kar ki damu, ba dai aljanna kike buƙata ba, ai tana ƙarƙashin ƙafata, sannan kuma na riga na ɗaga miki ƙafar, aljanna rabanki ce insha Allahu. Aljanna da ana ɗaga ƙafar ma tun a duniya, wallahi da tuni na ɗaga miki ƙafar, tuni ma da kin shige aljanna kin wuce wannan matakin." Mubarak ya ci gaba da magana yana cewa, "Amma ki sha kuruminki Samira, ko a lahira ki sa a ranki kafata kamar na ɗaga miki kin shiga aljanna kin gama, kin ji matata?" Nan take Samira ta saki wani murmushi na farin ciki tare da faɗin, "Wannan tukuici da ka bani na faranta min rai, sakamakon wannan tukuicin na maganarka ni kuma sai ka dawo gida mai gidana." Samira ta ci gaba da magana cikin shagwaba tana cewa, "Amma dai abin da na sani shine yau har ka fita har ka dawo ina nema maka rahamar Ubangiji tare da nema maka kariya daga gurinsa. Daga nan har ka dawo zan ci gaba da nema maka kariyar Ubangiji ya abin alfaharina." Dariya Mubarak tare da faɗin, "Nagode matar kirki. Amma dai ki yi ƙoƙari ki tashi ki sallah sannan ki karin kumallo domin bana buƙatar yunwa ta riƙa wahalar min da ke." Samira ta keɓe baki cikin shagwaba tare da faɗin, "Wai me ma ka dafa ne? Allah ya sa girkin ya yi daɗi har ma da ka zo kana wani cika mini baki wai ka yi girki."
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.